على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء الآملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda shine daidai da 17 ga watan shida, 16 ga watan shida, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1447, wanda ya dace da 7 ga watan 10 miladiya shekara 2022. Satin da ya wuce mun kwana a cikin wato kitabul janaza a ƙarƙashin wannan littafi mai albarka, wato na Umdatul Ahkam. Mun karanta hadisi guda uku, hadisi guda biyu. Yau za mu tashi hadisi na 167. An Abdullahi bin al-Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam صلى على قبر بعدما دفن فكبر عليه أربعا. Daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam salla ala qabrin ba'da ma dufina fakabbara alaihi arba'an. Yayi sallah akan wani kabari bayan an binne mamacin. Manzo Allah ya zo yi kabbara huɗu, irin siga kabbarar da ake yi wa mamaci idan ya mutu a wajen sallah. Wato akwai abin da ya faru, mutumin ya mutu kuma ba a bar sallah ba, kuma mumini ne, kuma labarin hakan ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah ya je kan kabarin mamacin ya tsaya yayi sallah irin sallar da ake yi wa mamaci, yayi kabbara huɗu, kabbara ɗaya Fatiha, kabbara ta biyu salati ga annabi, sallama ta uku yi masa addu'a da nema masa gafara, kabbara ta huɗu nema wa dukkanin musulmi gafara, sai sallama. Haka annabi ya wannan wato sallah kaifiya da salatul janaza. Hadisi na 168. An Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaffana fi salasati aswabin yamaniyatin bidin sahuliyya laysa fiha qamis wala imama. An karɓo hadisi daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce annabi alaihi salatu wassalamu bayan wafatinsa an yi masa sutura kamar yadda ya koyar a bisa sunnar sallallahu alaihi wasallama. An yi masa ne kuma da tufafi guda uku, kamar yadda yanzu ana yin uku, ana yin biyar, ana yin bakwai, kuma duk ya tabbata a sunna. Amma annabi alaihi salatu wassalamu an yi masa uku. A cikin ukun ba a masa riga ba, ba a yi masa wato rawani ba. Kaga mu a nan a yanzu mafi yawanci abinda muka fi biyar aka fi, mata ne an fi masu bakwai ko? A yi kwarjalle, a yi riga, a yi lufafa ta farko, a yi ta biyu, a yi rawani. In ka duba za a ga biyar kenan. To annabi alaihi salatu wassalamu sai aka masa wato wannan lufafa ake cako guda biyu manyan, sai kuma kwarjalle, ba sa riga da rawani ba, domin shi annabi alaihi salatu da kayan jikinsa aka masa sutura, ba a cire kayansa asali nasa ba, sai aka kuma sa wannan guda uku aka masa wato sutura da shi sallallahu alaihi wasallam. Dama shi suturtacce ne sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 169, an Ummi Atiyya al-Ansariyya qalat دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفيت ابنته زينب، فقال: أغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك بماء وسدر، واجعلن في آخرة كافورا أو شيئا من كافور. Daga Saida Ummu Atiyya ta ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo wajenmu lokacin da ‘yarsa Saida Zainab ta yi wafati. Da ya shigo wajensu sai ba su umarni da cewa ku wanke ta so uku, wato a mata wanka so uku, kamar yadda ya halatta ko ya koyar a sunnarsa cewa duk wanka ana yi ne so uku, a wanke kowace gaba so uku, so uku, so uku, kamar yadda ake a cikin alwala. To Annabi alaihi salatu wasalam sai umarce su da su wanke ta, amma kowane gaba a wanke so uku, au kamsan, ko kuma su wanke kowane gaba so biyar, au aksara min zalik, ko sama da haka, yana nufin so bakwai. Yace in ra'aytunna zalika bima'in wa sidrin, ya ce kuma cikin hakan ku sa ruwa tare da ganyen magarya a kada, sai a wanke ɗaya, biyu, uku, ko a wanke huɗu, biyar, ko a wanke shida, bakwai, amma a sa ruwa tare da magarya sai a kada a ciki. Sai ce waj'alna fi akhirati kafuran, a wannan wanki na ƙarshe sai ku sa kafur, wato turaren kafur. Kowa ya san kafur. Wala akwai wani abu da a yanzu a zamanance aka dunkule shi, a cikinsa akwai sinadar na kafur, wanda shi kafur ɗin wani nau'in kayan ƙanshi ne wanda yana hana kaya yin ƙwari, yana hana dai wasu abubuwa, wanda yana sa kuma kaya ba za su yi wari ba ko da damuna ana sawa a akwati ko. To wannan sinadarin sai ce na ƙarshe in kun wanke ɗaya, biyu, idan uku za ku yi, na ƙarshen sai ku sa kafur. Idan kun wanke ɗaya, biyu, in biyar za ku yi, na ƙarshen ruwan sai ku sa kafur. Idan bakwai za ku yi, idan kun yi shida, na bakwai ɗin sai ku sa kafur. Aw shay'an min kafurin, ko wani abu na daga dangin kafur, na daga ainihin sinadarin kafur. Fa idza faragna, ya ce idan kun gama wanke ta tsaf, fa'azinnani, sai ku yi mun magana, sai ku nemi izinin shigowata. Ba za a ce su ba manzo Allah izini ba, su bar izini, su yi masa magana, su nemi izinin ya shigo, sallallahu alaihi wa sallama. Falamma faragna, sai da Ummu Atiya ce lokacin da muka gama wanke Saida Zainab, azannahu, sai muka nemi izini a wajen manzon Allah da ya shigo kamar yadda ya umarce mu. Fa'atana hiqwahu, sai ba mu wani kwarjallansa, shine abin daurawa. Ka san tufafi na mutanen da ba riga ba ne ba wando ba, kwarjalle ne, sai a daura ɗaya kamar yadda mata suke daura zani, sai kuma a yafa ɗaya. Suna ce da shi fuda, yan wani yankin wata ƙasashen. Za ga mutanen India, Pakistan da 'yan Kenya, mun zauna da su a Maghrib. Za ga da yake ba al'adamu ba ne, in mun ga sun ɗaura zani dariya muke. Sai ka ga Indiya wannan da mutanen Kenya da Eritrea da Pakistan dai al'adansu, sai ga mutum ya ɗaura zani ya fito cikin jama'a, mu kuma muna dariya. Akwai wani aboki da shi ce shi baya so ya ga namiji da zani gaskiya, musamman in mun zo mat'am wajen cin abinci an shiga layi, sai ce shi ba zai bi bayan mai zani ba gaskiya, shi baya so. Kuma idan namiji ya ɗaura zani in ya mar magana baya jin daɗi, sai ce shi ba baya so masu ɗaura zanin nan suna mar magana. Kafin a farga wata rana sai ga wani mai ɗaura zani ya zama abokinsa, amma ba da zani ba, bai san yana ɗaura zani ba, da kaya normal ya gan shi, suka kulla alaƙa sosai. Wata rana mun fito cin abinci sai ce ga abokinka da zani, sai ce la ilaha illa. To su al'adansu ne, kuma wannan shine abin da yake yafi asali ma, domin zamanin ma'aiki alaihi salatu wassalamu ba a sa wando da riga ba. Abin da aka sani dai shine wannan kwarjalle din.
To sai ba su wannan abin da yake ɗaurawa sallallahu alaihi wasallama. Fa atana hikwahu, sai babu wannan kwarjalle din. Fa qala ashirnaha iyyahu, ya ce gashi ku lulluba mata shi kafin ku sa mata likafani. Ya zama shi wannan zani na Annabi alaihi salatu wassalamu ko kwarjallan nan shi ne fara yin mubashara da jikinta, shi ne aka lulluɓe jikinta da shi, sannan kuma sai a sa wani wato likafani sai a sa ta a ciki, saboda albarkar manzon Allah ta tafi kabarinta da ƙanshin jikin mahaifinta, da albarkar mahaifinta. Ya ɗauko mayafinsa mai albarka, abin sakawarsa, tufafinsa, ya ce a mata, a fara ɗaura mata shi, sannan sai kuma a mata likafani kamar yadda aka saba. Kaga a nan wani maziya ne ta samu da wata albarka na tufafin Annabi alaihi salatu wassalamu, an binne ta da shi. Iya tufafin manzon Allah idan ka shiga kabari da shi ya ishe ka alfarma, ya ishe ka alfarma. Ba wai ma shi annabin ɗin gurgun ba, iya tufafin da ya mubashara da jikinsa. Yau idan ya baka shi aka lulluɓa maka a jikinka bayan mutuwarka, ya ishe ka alfarma, ya ishe ka shiga rahamar Allah. Sahabbai da yawa sun samu wani kaso daga gashin kan manzon Allah, sun yi wasiya duran da suka mutu a sa a cikin likafanin su a binne su da shi, saboda neman albarkan manzon Allah. Duk wani abu wanda yake da alaka da annabi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suna girmama abin, ba wai ma shi annabin ba. Duk wanda ya girmama abin da kake da alaka da shi, ina ga karan kai din. Amma a yau wata al'umma annabin ne ba ta ganin kimarsa, annabin ne take mar kallon daidai da kowa, annabin ne take mar kallon cewa za ta iya gaya mar irin magana da take gaya wa kowa, kuma sunan wannan al'ummar wai musulma. A wannan zamanin an samu al'ummar da suke biyarin da musulunci, wanda suna faɗa wa annabi maganar da ko kafirai ba mu taɓa jin ta a bakunansu ba. Ku bar mana inji mu, kar ku mayar wannan nefan masu marasa garanti, ku bar mu. Ko kafirai ba mu taɓa jin sun faɗa wa manzon Allah ba. Kai kafiran da suka yi zamani da annabi duk kiyayyarsu da manzon Allah sun yadda mai albarka ne, sun yadda mai alfarma ne, sun yadda mai daraja ne, sun yadda ko ba irin su ba ne, rabon imani ne kawai ba su da shi. Amma dukkan wani abu da ake so mutum ya imani da shi tare da annabi na yadda da matsayi da girma, kafiran da da munafikai sun yadda annabi da wannan matsayin, kawai dai su imanin ne Allah bai haska masu ba. Yau kuma ga wasu suna ikirarin sun yi imani, amma kuma duk wannan alfarmar ta manzon Allah ba sa kallanta. To izarinsa, kwarjallansa ya bayar, ce a lulluɓa mata, aka binne ta da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a cikin wani riwaya ya ce aw saba'an, ko kuma ku wanke ta su bakwai. Wa qala ibna'ana bimayaminha wa mawadi'il wudu'i minha, ya ce in za ku fara, ku fara wanke ɓangarorin damanta. Duk abin da za a yi wanka ne, ko da wanka ne na jin daɗi, ka fifita dama, don annabi yana fifita dama cikin dukkan sha'anin sai da Aisha. Ko wanka za ka yi wannan normal wanka na jin sanyi, na jin daɗin jikinka, bare wanka na ibada, bare kuma wanke mamaci, sai a fara wanke ta ta ɓangaren damanta, in ji manzon Allah. Da kuma maudu'in alwala, guraben alwala, shine a fara wanke wannan hannun kamar za a mata alwala, sannan a wanke wannan, ko sai a wanke fuska kamar yadda ake alwala, a shaƙi ruwa a wanke mata bakin kamar duk yadda mutum yake in yana raye. Sai a wanke fuska, sai a wanke hannun dama, a wanke na hagu, a yi cafar kai, a wanke kafar dama, a wanke kafar hagu. Kaga an kulla alwala normal. To sannan kuma sai a fara wanke kai gaba ɗaya, sai a wanko ɓangaren jiki na dama gaba ɗaya, sannan a wanke ɓangaren jiki na hagu gaba ɗaya. An yi ɗaya, sai a yi so biyu, sai a yi so uku. In aka yi haka ya yi. In an ƙara fiye da uku to sai a tabbatar an yi biyar. In an ƙara fiye da biyar a tabbatar an yi bakwai. Wa mawadi alwudu minha.
Wa anna Ummu Atiyya qalat, lalle Ummu Atiyya tace, waja'alna ra'saha salasata qurunin, tace sai muka sa kanta kaso uku, sai muka raba kanta kaso uku. Me take nufi da Musa kanta kaso uku? Sun raba gashin kanta gida uku. Idan mace ta rasu, za a raba gashin kanta gida uku ne, a kurarware kitsan. Bayan an warware kitsan, sai a raba gashin kan gida uku, a ɗaure kowane ɗauri ɗaya. Ɗauri ɗaya yadda ake ana yin sa ta gaba, ɗaya ɗaurin kuma sai a yi ta ɓangaren hannun dama, ɗaya ɗaurin a yi ta ɓangaren hannun hagu. Kaga an raba mata kan gida uku kamar murhu ko? Amma ɗaya ta gaba za a dunkule a ɗaure, ɗaya a dunkule ta ɓangaren dama, ɗaya a dunkule ta ɓangaren hagu. Haka ake wa mace idan ta mutu. Ina fatan mun gane. To haka Ummu Atiyya ta ce sai muka raba kanta gida uku, muka ɗaure ɗaya ta gaba, ɗaya ta dama, ɗaya ta hagu. Radiyallahu anhunna ajma'in. Haka ake. Ya kamata mata su koyi abin da yake na kaifiyar janaza. Da yawa idan maza ne suke sa mace, ko da mace ta mutu, maza ne suke sa ta, danginta, ‘'ya'yanta ne, mijinta ne, ƙannanta ne, yayunta ne, majibinta lamarinta ne, su suke sa ta a kabari. Da yawa idan mata suka gyara wata gawar tasu, idan ka lura da yadda aka haɗin, da yawa ba su iya ba. Kuma wannan ya zama wajibi ki koya, ya zama wajibi ‘yarki ta koya, ya zama wajibi ‘yarki ta koya wa ‘yarta, jikarki ta koya. Don so samu idan uwa ta mutu, ‘ya'yanta su wanke ta, idan ‘ya ta mutu, uwarta ta wanke ta, ko yayunta ko ƙannanta, majibincin lamarinta. Amma da yawa mutane suna tsoron wannan, sun ki koya, sun ki koya wa matansu. Sai an yi mutuwa sai a nemi wata tsohuwa wacce bata ma san yadda al'amarin yake ba, a ce wai ita ce iya mai wankan gawa, iya mai wankan gawa, ta zo ta ji gwalgwala. Ko wani abun ma da irin tsofin da suke karantawa, ba tsofi ba karatu ba ne ba, jagwalgwalo ne ba, irin karatu kan na da, in dai ba matan malamai irin na da ba. Wani abun ba karatu ba ne, irin su karatun tsutsan lahira nan da ake nema, irin su karatun jakan lahira, karatun macijin lahira, ko irin su karatun irin dai wannan karatukan da ake yi. Kwana ma na ga wata tsofa ana sa ta social media, da na riƙe abin da take faɗa, amma duk na manta da yake ba abin kirki ba ne. Ko a koma runtuma ko a yi mene, irin dai wannan karatun da yi a runtuma hairan hairan waye waye, irin dai wannan tatsuniyoyin ana ce da irin labarin wai wa'azu. To wasu tsohin ba irin wannan surkullan suke su wanke gawa. Wai in ba su da suka iya surkullan na ba, in ka wanke ta cikin dare za ta dawo maka. Sai aka bar wa irin wannan tsofin. To bai kamata ba, kowa ya koya, ahalin gawa su wanke kayansu. In babanka ya rasu ka wanke kayanka, in ɗanka ya rasu ka wanke shi, wanka ko ƙaninka ka wanke, majibincin lamari dai. Ma a kirkiri wani wai shine malam mai wankan gawa, wanda ita kuma gawa ana son majibincinta, waliyinta ya zo jikinta, saboda idan waliyin gawa ya zo jikinta, duk abin da ya gani tare da mamacinsa ba zai faɗa wa al'umma ba. Amma idan ajnabinsa ne, idan ya same cikin wani irin hali, zai iya faɗa wa al'umma. Na ga mutumin da ya wanke gawa, bayan an gama ya zo yana faɗa, yana ce har kashi ya a wando. To kaga in ɗan uwansa ne zai faɗa? In babansa ne zai faɗa? In ƙaninsa ne zai faɗa? Ba zai faɗa ba. Duk abin da musulunci ya tsara a bishi a zauna lafiya. Duk wanda ya mutu, majibincin lamarinsa, wanda yana jin cewa shi da wannan mamacin kamar abu ɗaya ne, a daure cikin dangi a dinga samu masu ƙarfin hali su daure su wanki. In ba a samu ba, a samu wani amininsa wanda an tabbatar amininsa ne, ko shi ko shi, kowa yana jin juna a juna, sai wanke shi. Wanda in ya faɗi wani abu a kansa kamar ya faɗa wa kansa ne. Mun gane ko? Sannan abin da muka faɗa, a dinga barin masu hankali, masu ilimin jikin mara lafiya. Idan mutum ya mutu, farko ana so A fara gyara mar kwanciyarsa, a sa ruwa a shafi idansa, idan zai rufe. Idan aka bar idansa, saboda Annabi ya ce shi gani yana bin ruhi ne. Lokacin da ruhin mutum ya fita sama, idan mamaci yana bin ruhinsa da kallo ne. To aksar ana samun idan mamaci a buɗe saboda kallon ruhin. To abinda za ka fara yi, sai a shafi idan. Idan ya ɗau lokaci, jijiyoyin idan suna bushewa, sai zama idan bai rufu ba, sai ga an bar mutum idansa ya gwale, ko kuma ba a so, sai a shafi idan, sai idan ya dawo ya rufe, sai kuma a marwanka, sai a gyara markwanciya. Idan aka bar shi a harɗe, a murɗe, zai bushe a haka. Kaga bai shiga a karkace ba, a miƙe ba kenan. Farko a gyara markwanciya, a rufe idansa, a gice shi kudu da arewa, sai a wanke shi. Haka ake fara yi. Allah sa mu dace, Allah sa mu cika da imani. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: بينما رجل واقف بعرفة إذ وقع على راحلته فوقصته أو قال فأقصأته، وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه أو وكفنوه في ثوبه، ولا تحنطوه ولا تكمروا رأسه، فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. Daga sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya dada su, ya ce wata rana wani mutum yana tsaye a filin Arfa, an ji aikin hajji, yana tsaye akan abin hawansa, idh waqa'a ar-rahilatihi, sai ya faɗo daga kan raƙuminsa, wato abin hawansa. Raƙumi ne ko doki, shi ya ce rahila, abin hawa. Fa waqasathu, wannan faɗuwa sai ta zama sanadiyar karyewar wuyarsa, karyewan wuyarsa. Aw qala fa aqsa'athu, sai ta karya mar wuya, wannan dabbar da ya faɗo a kanta. Tun da yana cikin aikin haji, yana da harami a jikinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba da umarni cewa ku wanke shi, aqsiluhu bima'in wa sidrin, kuma wanka tare da zuba ruwa da kada ganyen magarya a cikin ruwa din. Wa kaffinuhu fi sawbihi, fi sawbaihi, kai ku yi masa likafani da tufafinsa guda biyu, wato wanda ya daura da wanda ya rataya. Wala tuhannidu, wala tuhannituhu, kada ku lulluɓe shi gaba ɗaya. Wala tukhammiru rasa, kada ku lulluɓe wuyansa. Idan mutum ya mutu cikin aikin haji, ba a rufe kansa, ana yi masa tufafi guda biyu ne, a ɗaura mar kwaljallansa, a lulluɓe shi da wannan mayafi, sai a yi mar sallah a haka a binne shi, ba sai an rufe kansa ba, a kansa a buɗe ake bari. Za ku ga da yawa idan an nago akwai masu surutu a bayan mimbarin nan, suwaye ne? Za ku ga cewa idan mutane sun mutu aikin haji, ba a rufe kansu, ana barin kan a buɗe, sai a masu sallah a haka. Saboda fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tashi ranar alkiyama yana talbiya, yana cewa labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Duk wanda aka ya tashi a ranar alkiyama yana wannan sauti, yana wannan zikirorin, ya mutu a aikin hajji ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, wala tukammiru waj'ahu wa ra'sa. A wani riwaya ya ce kar ku rufe fuskar sa da kansa, ku bar su a buɗe, saboda zai tashi a ranar alkiyama yana zikirin Allah da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Qala al-musannif, mawallafin littafin ya ce al-waqsu ay kasru al-unaq, da ya ce al-waqsu can a cikin hadisin da ya ce ya faɗo fa waqasathu, yana nufin ai karyewar wuya shine al-waqsu.
Idan wuyan mutum ya faɗo, wuyan sai kare ko wani abu ya karya mar wuya, shine alwaqsu. Wa an Ummi Atiya al-Ansariya wa an Ummi Atiya al-Ansariya qalat: nuhina an ittiba'i al-janaiz wa lam yu'zam alaina. Daga Ummu Atiya tace mu mata an hane mu wajen bin rakiyar gawa, wajen rakiyar janaza. Suka ce mu mata an hana mu, walam yu'zam alaina, tace ba a tsananta mana ba cewa dole sai mun raka gawa. Amma kaga mata suna yi wa gawa sallah. Za a iya sallar gawa da mata, a yi sahun maza kamar da ake sallah, a yi sahun mata a gefe ko daban ko daga cikin gida. Amma matan mu suna cikin gida suna koke-koke da ihu-ihu kawai. Ko da kamata yi a karantar da mata cewa idan aka yi mutuwa, da wannan zaman da za su yi zungun-zungun, kowace da carbin ƙarya, wata ranar ma sai da aka yi mutuwa za ta dalimo carbin a tafi gidan mutuwa. To da wannan zaman tagumin da za su yi na ƙarya, wanda ba za su tashi kukan ba, ba za a yi mutuwa tun safe suna zaune kowace da carbin ƙarya ta raɓe, ba za su tashi kukan ba sai an ɗauko gawar za a fita, ko sai a bi ta da ihu. Kuma duk wacce kace to ke tunda ba kya so a tafi da ita, za a kai ta ɗakin ki a bar maki ita, ba za ta yadda ba. Ko za ta yadda? Ba za ta yadda ba. Tunda ba kya so a fita da gawar, za a kai maki ita ɗakin ki a aje ta. Za ta ce a'a. Ko? To ya kamata a karantar da su in sun zo gidan mutuwa, tun da ya zama al'ada sai sun tafi. Babu wani wanda ya hana mata zuwa gidan mutuwa, annabi bai hana su ba. To babu wani wanda kuma zai hana su zuwa a yau, sai dai a koyar da su abin da shari'a ta ce a yi. Abu ɗaya ne shari'a ta hana mata, shine rakiyar gawa. Ba a tsananta musu ba, amma ba ta hana musu yi wa gawa sallah ba. Har ma hadisin da Nasa'i ya kawo a cikin Nasa'i, akwai inda mata za su yi wa mamaci sallah su kadai. Mace za ta iya jagorantar limanci na gawa, amma sharaɗin sai in duk garin babu namiji ko ɗan shekara 2 ne. Ka kafin hukuncin ya zo da yawa. In duk garin ba maza sai zallan mata, sai aka yi mutuwa, to za su haɗu su yi ɗaya ta jagoranci sallar gawa, ita ce limamiya, sauran mamu. Amma duk ɗayan duk garin in ba maza, amma inda maza sai a bar maza kayansu, su za su yi sallah su kai makabarta kuma su yi rakiya. To idan aka koya wa mata kowace in za ta tafi gidan mutuwa ta yi alwala, mun gane ko? Da an fito da gawa, tunda suna jin kabbarori a cikin gida, da an fita da wannan gawar kowace ta miƙe su yi sahu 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 a cikin gidajen. Ko idan suka yi sahu, wanda ba su da tsarki a cikinsu su koma gefe, wanda kuma suke cikin halin sallah su yi sahu sahu. Da an yi kabbara a waje su ma su yi kabbara su yi wa mamaci sallah. Ai an samu albarka, ya ƙara samun jama'a. Amma suna gida suna ihu. Kamata a koya musu wannan. Ta ce ba a tsananta mana cewa dole sai mun raka gawa ba. Wa na bi Hurairata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: asri'u bil janazati fa in taku saliha fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Daga sayyidina Abu Hurairah, ta Allah ya daɗe shi, ya ce daga Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: asri'u bil janazati, ku gaggauta wajen raka janazarku idan aka tabbatar da mutum ya mutu. Ba tabbatarwa irin taka ko tawa ba, tabbatarwa ta ma'abota ilimin sanin mutuwa.
Gaskiya ana wa mata gaggawa fa a ƙasar nan fa jama'a. Akwai wanda fa idan sun mutu a ƙasar nan da za a sa su a firiji su kwana 3 dawowa za su yi. Da yawa wannan ciwon damuwa ne zai ɗauke mar numfashi, inda za a bashi da ɗan wani lokaci zai samu relief zai dawo. Ka kuskure ciwon damuwa ya kama ka kai awa 5, ai shikenan sai dai ka je ka a tsakanin itace a ƙasar nan. Eh, sai da ji ka ji kanka a tsakanin itatuwa. Amma masu ilimin abun idan suka tabbatar shi kenan. Akwai jijiyoyin da in an taɓa suna tabbatar da an mutu. Akwai na'urar da take nuna mutuwa, ko da yake ya sai likita nan me ya ce muku ne? Wata dattijuwa ce gashi ba ta da lafiya, jikin yayi nauyi, gashi tana numfashi. Likita ya zo kanta ya auna, shi abin ya rikita hankalin likita. Na'urar likitan ta ce tsohuwar nan fa ta mutu, idan al'umma kuma yana ganin ta tana numfashi. Ya ce to ya haka? Sai ya shiru bai gaya masa ba, amma dai bata kwana ba a cikin daren ta rasu. Lokacin da ya gwada na'urar ta ce tsohuwar nan babu rai a jikinta, in ji na'urarsa, amma idan al'umma yana ganin bugawar numfashi. To kaga in dai da wani na'urar za a dinga dogara ana binne mutane. Gahi ta kashe mai rai, tunda da sauran numfashin da ya yi saura bai kare ba, amma da ya kare shi kenan sai aka wafaka wa na'urar. Ko ba muna inkarin ilimin ba ne, cikin 100 na'urar tana ba da result 95 ma na gaske, kila 5 ne za a iya yin kuskure. To idan an tabbatar da mamaci ya mutu, annabi ya ce ku gaggauta ku kai shi. Idan ya kasance wannan gawa ɗin salihar gawa ce ta salihin bawa ko salihar baiwa, fa khairun, shigarta makwancinta alkhairi ne, ku gabatar da ita zuwa gare shi. Idan ta kasance kuma koma da bayan alkhairi sharri kenan, ya ce to fa sharrun, haka sharri ne, ku sauri ku sauke ta akan kafaɗinku, kar ku ta yawo da sharri a kafaɗanku, kar ku bar sharri a gidajenku, ku kai ta can da ita da abin da sai hali sai sallah. Ko ta bakin wani malami ba in an zo za a zana jarrabawa, in yana invigilator sai ka ji ce to yau sai hali sai sallah, a yau sai hali sai sallah, ba alfarma. To kabari kenan shine sai hali sai sallah. To saboda haka annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da cewa a yi ƙoƙari a gabatar da ita, matuƙar mumina ce alkhairi ne, a yi ƙoƙari a gabatar da ita. Idan gairu zalik ce shine alkhairin ku, dan ita ɗin sharri ce. Wa an Sumrata bin Jundab radiyallahu an qala صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام في وسطها أو في وسطها يا كمات. Daga Sumra ɗan Jundab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na yi sallah a bayan annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da ya gabatar da sallar jana'iza akan wata mata wacce ta rasu a lokacin naƙuda, shine allati matat fi nifasiha, wa ta rasu lokacin naƙuda. Faqama fi wasdiha, annabi sai ya tsayu a tsakiyar ta daidai. Kaifiyar yadda ake tsayuwar sallar gawa inda liman zai tsaya, idan mace ce za ka raba ta tsakiya daidai ka dawo tsakiyar ta ka tsaya. Idan namiji ne za ka koma saitin kansa ka tsaya, liman kenan. Haka ake sallan gawa. Idan namiji ne ya rasu, liman sai dawo saitin kansa sai ya tsaya. Idan mace ce sai ya raba tsakiyar ta daidai sai ya tsaya, sai ya kabbara sallah. To ya ce gashi yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake wata mata sallah bayan rasuwar da ta yi lokacin naƙuda. Ce Annabi ya tsaya daidai tsakiyarta.
Saboda haka sai a gane wannan, duk wanda ya zama limamin gawa ya tambaya mace ce ko namiji. Namiji ne, to ga inda zaka tsaya, kuma ga haruffan addu'o'i zaka canza damirin ko wajen hu ka ce ha in mace, wajen ha ka ce hu in namiji ne. Amma ita zaka ce karka ambaci wa abdul daran khairan min dariha, karka faɗi wa zawjan khairan min zawjiha, ba a faɗa mata haka. Ita ba a ce ka canja mata mijin da yafi mijinta alkhairi, amma shi ana cewa ka canja mar da wasu matan da suka fi nasa alkhairi. Domin a duniya ne namiji yake da iyakar mata huɗu, amma a lahira matan miji ba su da iyaka, sai abin da Allah ya ga damar bashi. Amma a duniya ne aka ce tsaya huɗu ko? To a lahira kuma su mace za su tashi ne a ƙarƙashin matan mazajensu waɗanda suke masu imani. To an sha yin tambaya, sai mutum ya tafi aljanna matarsa bata je ba, za a ba shi wasu matan, a yana da matarsa na aljanna ko? Kuma na duniya yake so Allah zai iya kera mar ya bashi. Mace ta tafi aljanna mijinta bai je ba, to ita ma Allah zai iya bata wani namiji daga cikin mazajen duniya. Sai a duba wani salihin bawa managarci sai a ƙara mar da ita a matsayinta na matar aljanna. Wai yanzu ƴan kuma ɗin nan har lahira ba su ƙyale ba. Ina ganin wasu yara suna cewa wai su yanzu sun shiga uku, ko aljanna ma ba a ƙyale su ba sai sun yi zaman kishi. Ka ji fa, saboda ƙiyayyar mace da kishi ya. Wai mu dai mata mun shiga uku, yanzu a aljanna ma ba za a ƙyale mu ba sai an mana kishiyoyi. Ka ji sha ya sha, an gaya mata kishiyoyin aljanna irin na nan duniya ne masu ɓacin rai. Ai a aljanna duk yawan matan da Allah ya baka kowace gani take kai kaɗai ne, kuma kowace za ta ganka a lokacin da take son ganinka, kuma kowace baka rage ta da komai ba, kuma kowace tana ganin kai kaɗai ne mijinta. Kuma Allah ya ga damar yanzu misali ne yanzu ƙarfe 7 mataka ta wancan benen tana son ganinka, mataka ta wancan benen tana son ganinka, kowace za ta iya ganinka lokaci ɗaya. Kowace daga cikinsu za ta iya ganinka lokaci ɗaya. Shi fi komai sauƙi a wajen Allah. Bature ma yi wannan bare kai kunna TV ka gani. Yanzu wannan karatun gashi muna kallo, duk masu kallon mu live na Abuja bai hana na Lagos kallon mu ba, na Damaturu bai hana na Maiduguri ba, kuma mu din ne, kuma abin da nake faɗan ne, kuma ni din ne, kuma yadda na Kano ya fa'idanta haka na Abuja ya fa'idanta da abin da nake faɗa. To bare aljanna, mun gane ko? To saboda haka ana tsayuwa ne a tsakiyar mace, namiji kuma a saitin kansa. Wa an Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bari'a min as-salika wal halika wash-shaqqa. Daga sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi bara'a dangane da mata waɗanda suke ainihin ɗaga sauti da kururuwa lokacin da aka yi mutuwa. Annabi ya ce ba shi ba su ga dukkan mai kururuwa idan an yi mutuwa a gidan mutuwa. Annabi ya ce a gaya masu ba shi ba su. Wal halika, da kuma matan da suke aske kansu gaba ɗaya siffar maza, shi ma ba shi ba su. Washaqa, da matan da suke tsalle suke ihu suke kekketa tufafinsu saboda bakin cikin mutuwa, suna kekketa rigunansu tufafinsu, wasu Allah ya masu laifi ya kashe babansu ko ya kashe ɗansu ko ya kashe mijinsu ko ya kashe mata ɗan uwa, sai a tsalle ana yaga riga ana bori. Annabi ya ce ba shi ba ku. Qala al-musannifu muwallaf littafi ya ce ay as-salika allati tarfa'u sautaha inda al-musiba, Wacce take daga murya da ihu lokacin kowane irin musiba, ko ta mutuwa ko ma ta me, suna kuka, suna ihu, suna daga sauti. Wannan ba a so, ba ana haka kuka ba, kuma ba ana haka roƙi Allah ba, amma kar ka kai ƙaran Allah wajen bayansa da daga sauti kana kuka. Duk abin da za ka nema, ka neme shi wajen Allah. Duk wata ƙara da za ka kai, ka kai ƙararka wajen Allah. Idan ka duba mafi yawanci shi mumini abin da ya karanta, duk irin abin da ya dame shi da abin da aka cutar da shi, sai ce ya yi haƙuri, ya bar wa Allah. Da irin wannan damar sai 'yan duniya suka samu wata dama suka fake, sai ake cutar mumini, sai ake cutar mumini ko? Akwai wani tsoho a Guru, lokacin muna Guru, ina yawan ba da wannan kissar. Idan kolawanmu suka yi faɗa da jikokinsa ko 'ya'yansa, sai ya zo har makaranta yana zagin su, yana tsine wa kolawa, ce 'ya'yan nawa da gatansu da komai, kuna almajirai mutanen banza, ba ku da wani gata, wulaƙantattu, waye gatan ku banda Allah? Ku kuma sai mu ji daɗi in ya ce wa yaran waye ba gatan ku banda Allah, waye gatan ku banda Allah? Eh, za ku zo ku daki jikoki na da gatansu da komai. Kalan mai gatan nasa shine ba gatan ba, ya manta da cewa wancan gatan su Allah da ya shaida su, kuma wannan jikokin nasu shine gatan su. Sai ya ce to baba Alhaji, ai haƙuri ne, ai haƙuri. Ya ba shi haƙuri ya koma. Shi an taɓa mar jikoki, wai gatansu wanda suke da gatan Allah shine su taɓa mar wanda ya masu gata, saboda tsantsar jahilci. To wannan shine fa kwatankwacin abubuwan da su kiristocin ƙasar nan suka yi. Mu gatan mu Allah, musulmai mun tabbatar da haka. Su kuma suka ɗauka gatan su America ko? Mu muna faɗa wa Allah ya mana maganin azzalimai, ya karya zalunci da azzalimai. Su kuma sun je sun faɗa wa America wai ta karya musulunci, musuluncin Najeriya. Amma kuma kun san ko laifin me suwaye ne? Laifin duka na shugabanninmu ne fa. A arewacin Najeriya duk abubuwan da ake mana, kama daga 2009 da aka fara rikicin Boko Haram a ƙasar nan, yau da wani abu zai faru a garinku a kashe mutum 20 ko 30 ko 50, idan 'yan jarida sun zo za a umarce ka kar ka faɗi adadin daidai. BBC ko Jamus ko Deutsche Welle ko wani abu ko France, za a umarce ka kar ka faɗi adadin daidai. In an kashe maka 100, rage zero ɗaya, sun dawo 10. Wani mutumin Jos ya taɓa gaya mun, ya ce su lokacin ba a fara faɗa a nan yankin namu ba, ana yi a Jos. Ya ce duk lokacin da gaji an ba da rahoto an kashe mutum 30 a rediyo, ya ce ƙara zero ɗaya, ya ce 300 ne. Ya ce haka ƙa'idar masu rahoto yake, in an kashe 100 suna rage zero su ce 10 ne. Kuma ko fira za a yi da kai jama'ar da garin abin ya shafa, sai an kira mai anguwarka ya ja ma kunne ko dagacinku ko dai wani mai faɗa a ji a cikar ka faɗa adadin gaba ɗaya, sai a zabge. Da haka aka yi ta cutar mu. Su kuma kiristoci idan an kashe masu ɗaya sai su ƙara zero su ce an kashe masu 10. Idan an kashe masu 10 sai su ƙara zero su ce an kashe masu 100. Idan an kashe masu 100 sai su ƙara zero su ce 1000 nasu aka kashe. Sannan kuma idan sun tashi kai ƙara sai su kai ƙara, sai suka kai ƙara, da suka tashi kai ƙara sai suka tafi America suka kai ƙara, suka ce ga abin da musulman Najeriya suke masu kisan gilla. Da gwamnatin America ta tashi bincike sai ta shiga media gaba ɗaya, aka yi bincike don gane da abin da yake faruwa a Najeriya. Duk abin da suka samu na evidence akan media, kisan da aka yi wa kiristoci, saboda su ne suke sawa a media, su ne suke maganar, su ne shugabanninsu suke fitowa su ce ba su yadda ba, su ne shugabanninsu in an kashe ɗaya za su fito su shika media. Sai aka ce a ai ga shi abin da suka faɗa daidai ne, pastor wane ya faɗa, reverend wane ya faɗa, wane ya faɗa, gari kaza an yi an yi. Idan an bincika namu sai a ga babu wani malamin addini sananne wanda aka kashe musulmi ya fito ya faɗa.
Babu wani malamin addini wanda yake idan ya magana take zuwa duniya zai zo ya ce an kashe mana adadi mutum kaza. In ma an yi magana sai dai a ce ba za mu yadda ba, za mu yadda ba. Amma su za su yi abin a tsarance da evidence da komai da lissafin adadi. Mutum kaza mun rasa a ranar kaza ga watan kaza a gari kaza, su ƙara adadin su tura. Kai kuma ka fito ka yi magana da Hausa, ba wani rubutu, ba wani evidence da ka aje, ba za mu yadda ba. Kaga da iya gwamnatin Najeriya kake magana. Sannan kuma mu duk abin da ake mana, ai muna da jagororin addini ko? Mafi yawancin malaman Najeriya ba su ne shugabannin mabiya ba? Idan an cuci musulmi, ina ya kamata ya je kai ƙara? In dai har Kirista zai tafi Amerika ya kai ƙaran musulmi, mu idan an cuce mu ina ya kamata shugabannin addini su kai ƙara? Sai mu kai Rabitatul Alamil Islami, sai mu kai Saudiya ko? Mu ba mu zauna ba su da iyaye ba? To kusan in malamai sun je Saudiya, ƙarar me suke kaiwa? Ƙarar musulmi ɗan uwansu suke kaiwa. Idan malamai sun tafi duk shekara bayan an gama aikin haji, ana mitin da malaman da ƙasar Saudiya ta ba su wakilci a Najeriya, wanda suke wakiltar da'wa irin ta Saudiya a Najeriya. Duk shekara idan an ƙare aikin haji suna shiga su conference meeting da su. Menene matsalar ku a Najeriya? Ina ake, ina aka tsaya, kuma ina kuke so a je? Duk shekara sai an yi wannan zaman. Idan sun tashi ba da rahoto sai su ce matsalar mu Najeriya, sai su ambaci musulmi, sai sufaye ne matsalar mu. Sai a ɗauko kuɗi mai tarin yawa sai a ba su a ce ku je ku yi maganin sufaye. Kaga sun kai ƙarar musulmi ɗan uwansu, su kuma wata su kai ƙarar musulmi gaba ɗaya. Sai a ɗauko kuɗi mai tarin yawa a yi sponsor ɗinsu, a ba su maƙudan kuɗaɗe, a giggina musu masallatai, a ba su kayan aiki da midiya mai ƙarfi, a ce ku je ku yaƙi sufaye. Kuɗin da ake ba su shine gabansu, ba wai ci gaban musulunci ba. Idan shekara ta zagayo sai a je a karɓi rahoto a hannunsu, wani ci gaba aka samu? Sai su ce ƙwarai adadinsu yana raguwa, adadinmu yana ƙaruwa, adadinsu yana raguwa, adadinmu yana ƙaruwa, har suka kai inda suka ce sun gama da sufaye, babu sauran sufi ko ɗaya a Najeriya. Ita yanzu gwamnatin Saudiya a rahoton da yaranta suka bata masu yin da'awa da koyarwarta a Najeriya, sun ce mata babu sauran sufi ko ƙwaya ɗaya a Najeriya, an gama da su. Sai suka ce to yanzu kuma me matsala? Suka ce matsalar mu kuma 'yan Shi'a ne. Kullum dai sai suka yi ƙarar musulmi ɗan uwansu, matsalar mu 'yan Shi'a ne. Ba su da tunanin cewa matsalar mu waɗanda ba musulmai ba muna so su dawo musulunci, sai a ba su maƙudan kuɗi. Ai da kaga yadda wasu malaman suke challenge ɗin 'yan Shi'a da Shi'anci ba dare ba rana, kullum a yi ta ɓatanci, a ƙirƙiro ƙarairayi, a yi ta jingina wa 'yan Shi'a. Sai da aka sa tsaron Shi'a a zuciyar kowa a ƙasar nan, mahaukatan. Amma akwai makarantar da ba zan manta ba, a garin nan aka buɗe ta. Makarantar farkon lokacin da aka buɗe ta, uniform ɗinsu farar riga ce da baƙin wando. Aka ce masu to ku kun sa baƙin wando da farar riga, za a ce 'yan Shi'a ne. Dole makarantar suka canja uniform saboda an ɗauko kwangilar yaƙar Shi'anci. Da aka so sai aka koma aka ce yanzu babu sauran ɗan Shi'a ko ɗaya a Najeriya, an gama da sufaye, babu sufi ɗaya, babu 'yan Shi'a ko ɗaya. A mitin ɗinsu na bana, bayan an gama aikin Arfa, an gama aikin haji, sun shiga mitin da mutumin da kuma sun ɗauka nasu ne, kuma shi ba nasu ba ne. A nan muka samo liket ɗin. Sun ɗauka nasu ne kuma ba nasu ba ne. Aka yi mitin da shi, aka rufe ɗaki. A mitin ɗinsu na bana sai suka ce babu sauran sufi ko ɗaya a Najeriya, babu sauran ɗan Shi'a ko ɗaya a Najeriya, an gama da su. Yanzu abin da ya masu saura ya haya masa suka ne. Wannan shi ne abin da result ɗin bane ta.
Sun gama da sufaye, sun gama da shi, abin da ya saura Yahaya Masussuka shine target ɗinsu. In ka lura ka sa tunani, daga gama aikin hajjin bana kawo yanzu, da'awar yaran Saudiya ta canja. Ya zagin Yahaya Masussuka, wajen zagin Yahaya Masussuka har ya kai su ga zagin Annabi. Duk abin da aka yi wannan daga gama aikin haji zuwa yanzu ne aka yi wannan abin. Za su karɓi kuɗaɗe masu tarin yawa, su gina makarantu, su gina masallatai, a haɗa masu midiya mai ƙarfi, a ba su riguna masu tsada da huluna masu tsada da motoci masu tsada, a ce ku shiga kawai ku je ku yaƙe shi. A daidai lokacin da muke kai ƙarar junanmu Rabita don a cutar da wanda muka saba da shi don a bani kuɗi, a daidai lokacin su kuma Kiristoci suka kai ƙarar duka musulmin Amerika. Da Kiristan ya kai, shi faston da ya kai ƙarar Amerika ya ce 'yan Shi'a, ya ce 'yan Izala, ya ce 'yan ɗarika, ya ce Tijjanawa ko Ƙadirawa, sai ce musulmin Najeriya suna kashe mu. An yi ba yi ba ko? Amma da a ce mu in mun je mitin a Saudiya ba mitin ɗin cutar da juna ake yi ba don karɓar kwangila, mitin ake naya musulunci zai ci gaba, da yanzu Najeriya mun zauna lafiya. Kuma da ta wannan sigar ake karɓo aikin, da a Najeriya ba za ka taɓa ganin musulmi da Kirista sun yi faɗa ba. Domin su irin wa'ancan su ne suka ɓata alaƙa tsakaninmu da Kiristoci da muke zaune tare da su, maƙotanmu, abokan ayyukanmu, abokan cinikanmu, abokan mu'amala mu na yau da kullum. 'Yan ƙasa ɗaya muke. Kullum zage su, hantarar su, aibata su, sai suka ji ba sa sha'awar musulunci. Wanda ba haka Annabi ya zauna da irinsu ba. Ai Annabi ya zauna da irinsu da kyakkyawar alaƙa, ya musuluntar da su. Mamu da zagi da hantara za ka sa Kirista ya shigo addinin ka ta ina? Ta ina? Ka ga shi ka ce ma arnan banza, ka ce mar kafiri. Kuma kar ka manta in aka zo masu faɗan da su wani ci ma ko sallan baya yi. Ya mana za a ga mutum fa a mashaya ɗan ƙwacen waya da wuƙa a jikinsa, baya sallah baya azumi, kuma in ya ga Kirista ya ce mar arnan banza, kuma shi ma ba ƙanin arnan ne, kawai ɗan musulmi ne. Shi ma ba sallah yake ba, ba azumi yake ba, kuma yana ƙwacen waya, kuma da wuƙa a jikinsa zai iya kashe mutum. Kuma ya ga Kirista ya ce ba arnan banza, arnan wofi. To ta ina? A dawo a gyara da'awa, a gyara hankalin al'umma, mu gane cewa zaman lafiya ya fi komai muhimmanci. An kai ƙarar sufaye, an kai ƙarar 'yan Shi'a, yanzu an dira kan Masussuka. A lokacin da suka karɓo kwangilar ruguza shi, shi kuma ya samo injin casa yana ta sussuke su. Yana ta sussuka. Ko da ba shi sa aka haife shi a garin da yake Masussuka ɗin, yana nan sai ritaya yake ta zuba kawai, yana ta ba su ritaya dole, har ya kai su ga su zagi manzon Allah da iyayen ma'aiki wajen ƙoƙarin yaƙar Masussuka. Inda da haɗin kai Masussukan zai samu damar ya zo ya zagi hadisan manzon Allah. Su ma hadisi nawa suka zaga? Duk hadisin da bai daidai da ra'ayinsu ba, ko a cikin hadisin akwai girmama manzon Allah ko akwai girmama iyayen manzon Allah, sai ka sun ce masa bai inganta ba. In kuma hadisi akwai wulakantawa ko kaskantarwa ga janabi na manzon Allah, sai ka sun ce sahih. Ko ba haka ba? Saboda haka in za mu dawo cikin taitayi mu dawo mu gane cewa musulunci shine abin yi, ba kungiyanci ba. Ba ana haka ƙungiyar ka ba, amma ka yadda kowane musulmi musulmi ne kawai, shine dan uwana. Kawai ka je duk ƙungiyar da za ka yi, amma ka yadda kowa musulmi ne inda yana sallah kawai. Ƙarya kake ka ce ba wani musulmi sai dan ƙungiyar ka, ƙarya kake. Waye baka wannan ticket din? A ina ka samu? Ƙarya kake. Ba wani musulmi sai mai sallah, sai mai bautawa Allah.
Ƙungiyar ka ƙarya ce, ba addini ba ce ita ɗin. Eh, ba addini ba ce. Addini wanda ya bi Allah shi ya addini, ko ba shi da ƙungiya, ko ba shi da ƙungiya. Lokaci ya yi ko? Ku ba ni biro Musa alama. Akwai tambaya ko?
Farko da akwai wani bawan Allah.
Na'am.
Wani yana neman addu'a, matarsa ba ta jin daɗi, tana asibiti.
Allah ba ta lafiya. Za mu roƙa mata Allah, Allah ba ta lafiya. Wannan ya iya ba da aron biro. Ka san an ce in zaka ba da biro aro, in baka so a tafi da shi, in zaka miƙa wa mutum sai kai haka kawai sai ka bashi. Insha Allah ba za ka manta ba, shi ma kuma zai baka. Amma in ka bashi yana yin haka, to zai sa aljihunsa. Wallahi a Morocco ne koya min wannan hikima ce, in zaka ba mutum biro ce da kaya haka, to ba shi iya biro. Kuma sai gashi ran da za mu bar Morocco mu dawo Najeriya, na sai biro na can ƙasar masu kyau dan in zo na in yi amfani da su. Wallahi a daidai lokacin za mu taho airport, sai wani dan uwa wani bai rabe sai ce in bashi aran biro. Kawai sai na miƙa mara murfin, shikenan. Sai na ce na bashi hadiya, ba mu ƙara haɗuwa ba. A airport muka rabu. Shi dan Ondo da ne, dan Najeriya, dan Yobe ne. Na'am. Shikenan, ba wani tambayan ko? Allah ka ba mu lafiya. Allah.